Bismillahir Rahmanir Rahim. Bare ce kashi na 29. Sai da shan ya gaba ke ɗaya sannan ya miƙe yana mai ɗaukar phone ɗin shi. Ki je ɗaki na ki ɗauko min key ɗin mota. Ta ji maganar shi cikin sauri ta ɗauko masa ta kawo masa. Zan fita anyway dai za mu waya. Yana faɗi mata aka bar falon sai jin ƙarar fitar shi ta. Ta cire wurin ta shiga sabgata tana jiran ta saka yadda ta samu kansa. Sai da je masallaci suka yi sallah sannan suka jero da Usman wanda yake ta faman mishi tsiya bai tanka mishi ba. Har suka je faɗin Abba, a falon suka haɗu nan suka zauna suka yi magana da za su yi sannan ya wuce mota. Bai samu zarafin leƙa amma ba saboda akwai inda zai biya. Wanda ya fita daga gida kai tsaye har hancin motar shi zuwa unguwar Sharaɗa. A bakin layin gidan su Bebi ya tsaya sai da ya kintsa komai sannan ya fito daga motar ya shiga cikin layin da kafafunsa. A ƙofar gidan su Bebi ya tsaya yana faman leƙen ko zai ga ɗan aiki. Cikin haka Shaidu ya zo zai shiga, amma mamakin Aliyu sai ga yaron ya tsaya tare da risina yana gaisar da shi. Tsira mai idanu yana hango tsabar kamar yaron da Bebi, hatta hasken su kusan ɗaya ne. Da alaƙali na ka ce mama ga ɗanta ya zo. Zara idanun Shaidu kamar yadda Bebi ke yi, kana ya juya ba tare da ya ce komai ba. Sai dai acting ɗin shi kaɗai ya fahimtar da Aliyu cewar ya ji mamakin furucinsa. Mintuna 2 Shaidu ya leƙo, wai ta ce a ce ka shigo. Cikin kamala ya je ƙaton wanda aka lulluɓe sauran ya shiga yana mai sallama, kana ya bayyana a tsakar gidan. Mamawar take zaune akan kujerar tsugunnu. Iya kuma tana kan tabarma. Yan biyu suna ɗaki suna faman shirin zuwa gidan Bebi. Har ma da Sadiya. Ita ta amsa sallama duk a zatanta Usman ne. Amma ganin Aliyu ya sa ta gyara mayafinta sosai tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Ba kuma ta masa magana ba, sai iya ce ta saurin gyara mai tabarma ya zauna. Murmushi mai sanyi ita karaɗe kunnuwansu. Muryar shi mai sanyi ita ce ta karaɗe kunnuwansu yana gaisar da su. Sai da ya so mu gaisar da iya sannan ya ce, Umma barka da yamma, ya gida? Ta cikin mayafi mama ke amsa masa saboda ita fa Allah ya zuba mata jin kunyar surukai. Ko siya Aminu ma tunda ta ji kanin maganar su da yan biyu yanzu ba ta sakewa da su ko kaɗan. Mama ta san Aliyu, yau kuma bata san shi ba, bata san shine mijin Bebi ba, sai dai ta mamakin ganin yadda mama ta koma tsit. Don haka iya ta kaɗa ta kada baki ta ce, Mama yan biyu, ya na ji kin yi baƙo kuma kin masa shiru, ko dai sarkin namu ne? Sai lokacin ta ɗan ɗago kanta kaɗan, bata ce wa iya komai ba sai ta soma cewa, Hassana, Hassana zo mana. Sannan ta ɗan dubi Aliyu wanda tsabar mamaki ya kama shi ta ce, to ya gidan naku, da fatan dai baka da matsala bata maka wannan shirman nata ba ko? Allah ya saka maka da alkhairi, an gode. Ta faɗi magana a rarrabe. A tare Hassana suka fito dukkaninsu har da Sadiya. Husaina ce ta san shi, don haka cikin sakin fuska ta ce, La umma, umma fa Aliyu ne mijin Bebi, wallahi shine, ina yini? Ta faɗa cikin fara'arta. Baya Buba fallasa ya ce, lafiya. Haka Hassana da Sadiya ta saki bakin mamakin haɗuwar mijin ƙawarta ta suka gaisar da shi. Sai lokacin shi ma ya fahimta aiko cikin sauri ya zare jikinsa, mintuna 2 sai gashi ya dawo hannunsa ɗauke da baƙar leda. Ya miƙa wa Hassana. Ta karɓa lemo ne da ruwa ta juya a saman tire ta kawo masa. Kana suka bar wajen suka koma cikin ɗaki. Haba mama, ba sai ki ce mun sarkin namu ba ne ba, ko yau kararar a kansa ta motsa ne? Ba fa shi ba ne ba na farko. Iya ta faɗa tana dariya. To da fatan dai bebin tana lafiya ko, domin yanzu da ake shirin tura yan uwanta ma su gano mana ita. Iya ke tambayar shi hakan. Dago kan shi, lafiyar ta kalau, ai ba ma a gidanmu ta zauna ba. Ita tana can ɗayar anguwar da gidana ke can. Insha Allah in na samu time sai na zo na kai su can ɗin ko. Ya faɗa yana kallon Umma wadda take kau da kai gefe. Shi dariya abin fa ya bashi, amma ko kaɗan bata kunyar surukanta, wadda a haifar mata kusan haifar kamar maman. Amma ita ji ba ta sa ta ma kasa kallon shi, lallai yau yana ganin ikon Allah. To madalla, Allah ya taya ka riƙo, mun gode sosai. Don Allah ka dinga haƙuri da ita fa. Wallahi bebi yarinya ce, duka yanzu take a ta 17 sai dai haƙuri. Murmushi, babu komai insha Allah. Umma ni zan koma, baki da saƙo? Dagowa dai sannan ta ce, ka ce ina gaisar da ita kuma ta kula sosai. Amma bara na zubo mata dambu ka kai mata. Soya yanayin fuskar shi wadda ta nuna alamar rashin jin daɗin nan take. Umma har yau suna fita tallan kenan? A'a ba sa zuwa, ɗazun dai na saka aka yi na dare. Mai da ajiye zuciya ya sannan ce, Umma don girma Allah kada su ƙara fita talla don Allah umma. Ko da ban aure ta ba tabbas ina son ku, zan iya hana su fita talle. To bare kuma yanzu da aure ya haɗa ni da ku. Insha Allah da anjima zan aiko yaro na yanzu ya kawo muku sako. Sannan zan saka ai ma mai wannan gidan na gefen ku magana. Na ga ba mutane cikin shi sai a haɗa a rushe da wannan a gyara muku please umma, kar ki mun fassara ta daban. Ko da ba auratayya zan iya tallafar rayuwar marayu. Don Allah kar ki Musa min, nagode. Ya faɗa yana mai kafe ta da idanu yana hango tsantsar kamanninta da yarta. Sai dai ita mama akwai haƙuri. Kasa masa magana ta sai ta miƙe ta yi cikin kicin ta zubo mai dambun a ƙaton flask. Ta ka gabansa a nan tarar da iya tana faman yi mai godiya kamar za ta ari baki. Jin godiya.
Yake yi har cikin ranshi, don haka da sauri ya miƙe tare da ɗaukar flask ɗin yana zura hannun cikin aljihun shi. Umma, na tafi, a turo min Shahid, ina waje. Ya faɗa hakan saboda jin yadda Bebi take ambatar sunan Shahid shine yasa kai tsaye gane yaron. Mun gode, Allah ya tsare ka, Allah ya ƙara buri, Allah ya raba ka da iyaye lafiya. Mama ta faɗa tare da shiga ɗaki sannan ta tura masa Shahid ɗin. Fita ransa sanyi ƙalau saboda addu'a da suka yi masa ya ji daɗin ta ba kaɗan ba. Masha Allah, mama yan biyu, arzikin ya so musallama, lallai ɗan mutum mai rana komai tsiya haifi ka yar yara ku fito, ya alƙawarin Allah ya cika. Bilkisu ta haifi, domin yau dai ga arzikinta ya fara doko sallama a gidan nan. Murya iya kenan wanda take faman zuba buɗan kamar za ta zuƙo hanci. Aiko da sauri Sasana suka fito tsakar gidan, kusan a tare suka furta. Iya, me ya faru? Kafin kuma su nemi guri kusa da iyan suka zauna suna sauraron ta. ‘Ya'yan nan ba dole ku ji ina buɗa ba, wannan yaron an yi yaron arziki lalle. Aisha kin ci uwar bai a yarintarta, ashe ga ranar daɗin ta nan kowa zai ji. A nan ta fayyace musu dukkan abin da Aliyu ya ce. Mama wanda kusan a tare suka so makabbara da hamdala ga sarki Allah. Sumi sumi mama ta fito daga cikin ɗaki tana share hawayen farin ciki da ke saukar mata. Zama ta a gefen iya tana mai cewa, ashe dai iya ni ma zan ɗanɗani daɗin hutu a duniya. Da sauri iya ta dube ta, haba maman yan biyu, suka ce ke ba musulma ba? Kin taɓa jin inda bawa yanke rahama a rayuwarsa? Yo ko aljanna bawa baya fitar da rai ai da samunta, bare kuma duniya. Saboda kika kaddara dama can Allah ya tsara ta jikin ki yarki zata ta jikin yarki zaki samu jin daɗi da hutu. Yar takin ma wadda kika fi cin wuyarta. To dai kin ga yadda Allah ke juya lamarinsa ko? Share hawayenta sai tare da cewa, haka na iya, amma wallahi ni dai shekarun baya da suka wuce na ci wuya. Kin san girman Allah, wani zubin fa abincin namu baya isar mu, ni zan sha ruwa na haƙura na ba su, su kuma waɗannan su haƙura su baiwa ƙananan. Amma fa bai bi saboda jarabarta ba fa za ta bar ma kowa ba, yadda Alfa za ta lamushe ita ma hakan take yi wallahi. Iya sauƙin mu faɗa lokacin da muka so mayin dambun nan, ashe ma a cikin silsilar fitar mu daga wannan matsatsin yake. Ta faɗa tana murmushin jin sanyi a cikin ranta. Haka ne dama, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Amin, amma daman ai bayan wuya sai daɗi, insha Allah shekara mai zuwa sai kin je hajji a dalilin haihuwa. Da na son kwashe da ta ga baki ɗayan su, nan da nan kuma hira ta kuma barkewa cike da jin daɗi. Shahin na ta hangi Aliyu har ya kusa fita daga layin, sai da ya haɗa da ɗan gudu sannan ya cin mai. A gaban motar Aliyu ya tsaya ba tare da ya shiga ba, sannan ya kalli Shahid wanda ke ƙoƙarin rusuna mai. A abokina, ba sai ka rusuna min ba. Zaka iya bi na kasuwar Singa? Mu je mu dawo, ko na haɗa ka da mai Napep, zaka iya dawowa gida da kanka ko? Shi kam dariya ma magana ta basa. Ina ne baya zuwa, amma sai ya kame sannan ya ce masa, ina zuwa har gaba da nan ma mama tana aika na, don haka babu matsala. Amma don Allah kai na gano bai bi kafin nan. Dariya gefen baki yana mamaki yadda yaran suke son junansu, sannan ya dube shi. Ai ba a kusa nake ba. Faɗa aiken da aka zan gaya mata insha Allahu, amma na sa idan na samu lokaci duk zan zo na kai ku sai ku gaida ita ko? Dariya Shaidi, dama fa ni zuwa zan yi na ci ladan gaban indomi ina da ta ci min, domin wallahi sai na kwaɗe ta. Kawo baki Aliyu ya cike da mamaki, a lalle dole wacce yarinya ta yi shirme, yanzu wannan yayanta ne ke faɗin wannan ƙuruciyar ƙiri-ƙiri. Ba yanzu ba za ka iya dukanta ba, ka manta yanzu tana da aure? Idan indomi ce zan biya ka, katan nawa kake so abokina? Dariya Shaidi ba tare da ya ce komai ba, Ali ya buɗe mota suka shiga, ya ja suka nufi hanyar kasuwar Singa wanda ake saida kayan masarufi a cikinta. Wannan kenan. To tunda Aliyu ya fita, Bebi ta shiga ɗaki tana masa dariya akan ya ce zai mata wanka. Bata kuma fitowa ba, anan bacci ya kama ta. Dama kuma ga iskar gari wadda ake yawaita yin ta kwanaki biyu na saboda ƙarshen damuna ya zo. Sanyi yana kawo kan shi kenan. Ba ta tashi ba sai da ta ji bugun gidan yayi yawa. Tashi ce tana zara idanuwanta waɗanda suka jajir da su, sannan ta miƙe. Miyo fal bakinta sai da ta je ta zubda sannan ta wanke fuskarta, kana ta nufi wajen bugun buɗewa. Buɗewa ta tare da rabewa gefe tana kallon wata bakar mace wadda ba za ta gaza shekaru 30 ba. Marar jiki doguwa, amma gani ɗaya zaka mata kasancewar ta haɗa jini da ƴan Maiduguri, domin ga zanenta nan na Kanuri ya fito a saman goshinta. Yar gayu ce ajin farko, domin babu abin da jikinta ke yi sai faman zuba uban kamshi mai kwanciya a zuciya. Sai su Mufida kuma a bayanta, hannunsu ɗauke da ledoji masu zane waɗanda alamun kayan miya ne a hannun nasu. Da fara'a da take cewa, a Mufida, sai yanzu kuka shigo min kun bar ni gida ni ɗaya? Ta faɗa hakan kamar ta jima da sanin yaran. Gabaki ɗaya suka bi ta a baya sai da suka shiga tsakar gidan sannan suka gaisa a mutunce da wannan bakar matar, kana ta ce mata, ai su mana sun tafi islamiyya ne yanzu suka shigo. Ni ce mamarsu, sunana Nafisa. Amma ana ce mini Umman Mufida. Ni kaɗai ce yaren Hausa a gidan nan, ragowar dukkanin su ƙabilu ne. Ma'aikatan kamfanin mijinki Hausawan suna ɗaya daga gidan nashi na bayan layin nan. Washe baki bai bi tare da cewa, kai amma na ji daɗin kasancewar mu anti Nafisa, Allah ya haɗa kan mu amin. Gaba ɗaya ta yi gaba abinta suka bi ta zuwa falon. Yauwa anti Baby, ga wannan saƙon in ji babansu ya ce ku gane shi a kawo kayan miya ne.
Amma bara na saka Mufida ta gyara miki, idan babu damuwa zan tafi da shi can. Na ga da yawa ne, sai na miki dabara na dafa miki su yadda ba za su lalace ba ko? Kallon sai da murmushi. To Anti Nafisa, na gode, amma ku zauna mana, na ku tsaya kamar ba gida ba. Dariya Umman Mufida tai, haba amarya, magariba ta gabato, na ga ko gyaran gidan yamma ma baki ba. Hala baccin gajiya kike yi ne, na san an sha mota. Amma ta kana ta fice waje tana ce musu tana zuwa. Alwala ta ta tayi da sallar la'asar, tana idarwa ta janyo ɗayan ledar abincin. Babu yadda bata yi da su ba akan su zo su ci ba, amma fafur suka ci. Sai ma faɗan da Umman Mufida ke yi na dan me bata aiko an karɓa mata burabusko da burabusko ba, amma an jima za ta aiko mata da abincin dare. Godiya ta mata, nan da nan ta ji ta aminta da Umman Mufida, mace mai tsafta da gayu. Cice ta ɗauke ta kamar mama saboda yadda ta ga tana mata kamar wata ta jini. Allah ka haɗa mu da mutane na gari masu halin girma, masu son mu domin Allah. Allahumma amin. Har ta gama cin abinci, Umma Mufida tana zaune, ba dai ta yi wata magana ba, amma tana nazarin yayin yadda tashi ɗaya ta ji Bebi ta shiga ranta. Jinta take kamar yar uwarta ta jini. Nan da nan ta ji a ranta ta samu ƙanwa a Kano, tunda dai ita ba yar garin bace ba kuma ba ta da kowa a nan ɗin. Tunanin yanayin Bebi ne ya ɗan bata mamaki. Ta ga yarinya ce ƙarama, sannan kuma da gani bata san komai na game da aure ba. Sai tsabar wauta da zumuɗi. Kuma idan ba za ta mance ba, kwanakin baya ta ji baban Mufida ya ce mata oga ya yi aure, ya aure cousin ɗinsa. Ba dai ta da masaniyar komai bayan wannan, don haka ta sha alwashin koyar da Bebi wasu abubuwa kafin Allah ya raba su. Domin ta san zaman nasu ba zai daɗe a gidan ba kamar yadda mijinta ya gaya mata. Ta ɗauki alwashin bawa Bebi training na musamman akan rayuwar aure da tsafta da gyaran jiki, kai har ma da girki, domin ɗa na kowa ne, ita ma bata san me Mufidanta za ta zama gaba ba. Kallanta Umma Mufida ta cike da kulawa. Anti Baby, yaushe angon naki zai dawo? Ata fuska ta, haba Anti Nafisa, don Allah ki daina ce min anti, ni fa wallahi yarki ce, ki ce min baby na kawai. Ta faɗa tana rufe idanuwanta. To na ji baby, Umma Mufida ta faɗi tana dariya. Ya ce ko an jima ko yaushe ma oho mishi. Faɗa tana tura bakinta gaba, wanda ya ƙara fiddo mata da tsantsar ƙuruciyarta. A'a baby, Mufida, ku tashi a nan ku je ku gyara min kayan miyan nan a kai markaɗe. Ta faɗa tana mai ba su umarni. Wanda babu musu suka miƙe suka fita daga cikin ɗakin. Kamo hannun Baby ce ta riƙe da kyawu tana fuskantar ta. Haba baby, mijinki ne fa. Ta yaya zaki ce baki san ranar dawowar shi ba? Baki da waya ne? Tura baki ta. Eh, bani da ita. Shekarun ki nawa baby? 17. Ta bata amsa. Masha Allah baby, na san ki karatu addini ko kin san haƙƙin mace akan mijinta. Kamar yadda namiji shi ma ke da haƙƙi akan mace, wanda ya haɗa ta ko wanda ya haɗa da kulawa, kyautatawa, bin umarnin shi, sauke haƙƙin aure da sauransu, domin shi aure bautar Allah ne wanda sai mun haɗa da haƙuri a yayin zaman shi. Yanzu kin zama kin shiga sahun manya, komai na haƙƙin aure ya wajabta akan ki, tsafta, kulawa, kyautatawa da sauransu. Sosai ta zauna ta fayyace mata komai na dangane da aure da jaddada mata tsafta. Ta fi sau uku tare da gyaran jiki da na muhalli, gami da iya girki. Nan da na jikin Bebi ya sanyi a tana jin karayar zuciya. Ko kina son ya ƙaro miki amarya wadda za ta na ba sa kulawa ne? A mamakin ta sai ta ga Bebi ta girgiza kai, ma'ana ba ta so, har tana haɗe ranta. To ki rage son jiki, ki dage wajen kyautata masa, kin ji ko? Daga kanta sama alamun yarda da magana Umman Mufida. Yanzu tashi mu je kicin ki duba a ga me za a dafa masa. A nan wajen dariya ta yi, kana ta ce mata, kai anti, ni fa ba wani girki na yi fa, amma dai na iya taliya. Dariya Anti Nafisa ta tare da ita tare suka jera suka fita tsakar gida. Da taimakon Anti Nafisa aka haɗa gas ɗin, wanda dama an riga da an zuba gas ɗin a cikinsa. Kunna mata ta taimaka mata ɗan blending ɗin kayan miya. Bata gigin taɓa mata girkin ba, amma ta tsaya a kanta tana nuna mata yadda za ta yi. Har ta haɗa jollof ɗin taliya wadda aka baza mata kayan ƙamshi tare da na ɗanɗano ga uban kifi. Bebi tana zuba taliya cikin flask ɗin tana haɗiyar miyan kwaɗayi har ta gama. Ana Umma Mufida ke ce mata ta zo su haɗa mai lemo na abarba. To fa mai hali baya fasa halinsa, sai ta tura baki gaba. Ta so madara kafarta kamar a gaban mama. Wayyo hannuna, wallahi kamar ya cire, don Allah karko. Don Allah ki rabu da ni, wallahi na gaji. Ni fa wallahi Anti Nafisa ko na gaji, duk uba wannan kifin kaɗai da aka jibga komai dai shi, komai dai shi, ni fa bazan haɗa wa wani lemo ba kuma ya ci haka kawai. Dariya Anti Nafisa tana mata kallon ƙuruciya. To ina zuwa, fitar da wannan kula a nan sai na gyara miki kicin ɗin. Kai ta can falon ki, domin na ga shi ba sai an share ba. Ɗauka ta fuska falmar na ta fice har da gurin da ta kai ta aji. Cikin mintuna kaɗan Maman Mufida ta gyara kicin ɗin. Kana ta saurin koma gidanta ta ɗauko wa Bebi turaruka na can ƙasar Maiduguri masu sirrika na musamman. A falo ta tarar da ita ba ta da alamun ko motsi. A Bebi, tashi maza ki shiga wanka, ga wannan turaren ki zuba a rikita oga mu, saboda oga ya gama mana komi, Allah ya gani komi za mu masa, ba za mu biya shi ba. Da taimakon Maman Mufida ta shiga wanka, tana fitowa ta kuma bata wata humra. Yar karama ta ce mata ta shafa a ko ina na jikinta. Bayan ta shafa ta ce mata ta je ɗaki da shirya.
Wasu shegunan kuɗaɗɗen kayanta na gida ta saka wanda sai da Umma Mufida ta yi mata da gaske. Sannan ta kuma ta ɗauko jakar kayan ta dire mata tana tura baki gaba. Da kanta zaɓa mata wasu shegun riga da wando jajaye waɗanda jikinsu yake na karan muski ne. Dama kayan a Gumama ta taɓa siyo su lokacin angwanci a bayan layinsu. To mama sai ta hana ta sa su saboda yadda suka kame mata jikinta. Shi ne ta ɓoye kayanta cikin ƙasan jakarta sai yanzu da Umma Mufida ta ɗauko mata su. Ungo waɗannan, ke wa ya gaya miki ana saka manyan kaya da daddare? Maza amsa ki shirya na gudu kar oga ya zo ya ganni. Kar oga ya zo ya gani. Dariya ta tare da amsa haɗi da jakar ta cikin ɗakin ta da ita saboda tsabar yadda kayan suka amshe ta ba su bata damar saka bra ba domin ba ta da muhalli a waje saboda yadda kayan suka yi mugun matse ta. Wannan kwan da ƙarya shige ta saboda yadda hips ɗinta suka wani baje a cikinsa. Daga baya kuma mazaunanta suka wani irin matsawa tasawa daga saman rigar ku gabaki ɗaya na shanunta sun yi wani irin bullutsuwa kamar mai juna biyu. Kanagan take sosai da hasken windon ɗakin sai da ta samu mayafi ta yafa sannan ta iya fita. Wow ƴata, amma fa kin yi kyawu masha Allah, yau akwai drama ke da oga. Kun wannan shafa a kunnen ki da tsakiyar ƙirjinki da kowane sako na jikinki. Ɗakin ta kuma ta shafa azababban turare wanda ya cika ɗakin gabaki ɗaya. Yau ƴata, yauwa ƴata, bara na koma gida tunda komai ya kammala, idan ya so gobe zan shigo na kuma gwada miki wasu abubuwan, don Allah kar a yi oga musu. Daga kai ta da yi mata sallama, ita dai bita ta bita dai amma bata gane ko musu me take nufi ba ma. Umma Mufida na fita ita ma ta koma ɗaki tana karkaɗe katifar ta gyaro ɗakin sannan ta sako hijab tare da fita ta ɗauro alwala ta da ta zauna tana karanta askar. Amma tsoro ne fal aranta, ga babu nefa ga kuma duhun magariba ya so makaratu. Rabewa ta a saman sofa tana addu'a tare da neman tsarin Allah akan dukkan sharri. Ga baki ɗaya mugun tsoro ya gama cika ta, ga babu fitila gidan, ga su Mufida shiru. A ɓangaren su Aliyu ko ba su suka je kasuwar ba sai wajen gabda magariba sanin zai zo ya sa mai shagon da suka yi magana da shi a waya ya dakata. A tare suka fito da shayi suka shiga cikin shagon da kayan masarufi ke jibge a bakinsa kamar za su yi magana saboda yawa. Shi soma shiga cikin shagon kafin Shahid ya bi bayansa bakinsa ɗauke da sallama. Da sauri mai shagon ya taso game da ba su kujerar ƙarfe ta zama yana faman dashare masa haƙwara. A yau muna da babban bako, Alhaji Ali mai atamfa ne a shagon namu. Kai maza ku je ku siyo mana kayan sanya makoshi. Mutumin da zai gaza shekarun Aliyu ba ke faɗin haka, wanda shine ma mallaki wannan shagon. Sai yaransa da ke ciki suna faman haɗa ledoji masu uban yawa. Murmushi Aliyu ya saki nan mai ɗan ɗaga mai hannu. Haba mai shinkafa, ni ba bako ba ne ba. Wallahi a hanya nake mu. Yauwa kayan abinci nake so komai da komai, sai ka sawa min mota karama da za ta ɗauka. Don Allah kai sauri sai ka yi min total ɗin kuɗin, ka yi min message ta WhatsApp, zan maka sending ɗinsa ta account. Ya faɗa da mai duba agogon da ke ɗaure bisa tsintsiyar hannunsa. Cikin mintuna ba da ba za su gaza 30 ba mai shinkafa ya yadda na ji Ali ya ambaci sunansa ya shiga wani ɗaki wanda nake tunanin kamar su ne, ya kira wani daga cikin yaran suka so fita da buhunhunan kayan abinci. Hatta su sabo ba a bari ba. Katan na Indomie, shinkafa, taliya, kuskus da duka wasu kayan sarrafawa na ci. Shi dai Shahid sakin baki yana kallon ikon Allah, lalle inda ake arziki ba a tsiya. Zama da mutumin arziki kuma akwai daɗi a rayuwa. Wata ƙwalla ta zo mai wadda bai bar kowa ya gani bai share ke kayansa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala dukkan haɗa kayan abincin da ya buƙata, aka samo irin ƙurƙurin motar nan ta ɗaukar kaya, sai da mai shinkafa ya zuba kayan ya biya direban sannan ya dawo shagon. Ya miƙa Aliyu bil ɗin kuɗin duka a cikin wata 'yar takarda. Sannan suka yi musabaha kana ya bar shagon yana ce masa, za ka ga saƙo an jima insha Allahu, na gode. Ya faɗa kana ya fita wajen motar sai koma inda ya adana ta. Ya buɗe irin akwatunan nan na ajiye cikin mota, rafa 'yan 1000 ya fiddo da su ya bawa Shahid. Amsa ka kai wa Umma sai ku ce fa ne, ka je ka zauna kusa da direban waccan motar, ku je gida tare insha Allah wani satin kai ma zan yi ƙoƙarin ganin na sama maka school ka bar yawon nan na unguwa, ka ji ko? Dariya Shahid la wallahi ban wani yawon unguwa, gawayi ne nake sai da fatin da na neko. Murmushi to masha Allah Shahid, na ji daɗin yadda kake neman na kanka, baka tsaya ɗaukar na wani ko maula ba domin a baka ba, saboda duka waɗannan suna kawo mutum ƙasƙanci da raini. Ka zauna ka nemi guminka komai wuya, ka ji ƙanina, ni ma ɗin da ka gani babu irin yadda mahaifinmu bai sha ba kafin ya zama haka, har ma mu gaje shi. Ka gani na sai na wuni tunani na ya ɗauki zafi a ofis saboda tsabar lissafin shigar kayanmu da fitarsu da saro su. Kada ka yarda ka ɗauki na wani ko ka zauna cikin abokai marasa aiki, saboda zama da mutanen banza shi ke kawo tunanin banza har ma aikata aikin banza. Ka ji ko ƙanina? Sosai shi ji daɗin nasihar da Aliyu ya masa saboda da yake bai taɓa zama da wanda ya zauna ya masa faɗa kamar haka ba. Na gode ya Ali, insha Allah zan yi aiki da nasihar ka. Buɗe motar shi yake ƙoƙarin yin sannan ya juyo. Zan duba takardun naka, zaka koma school insha Allah. Tun yanzu zan sama maka aiki a cikin kamfanin mu ko da ƙaramin section ne. In ya so ranar da baka da lecture sai kai tafiyar ka can, kuma duk wata za mu baka salary. Ya faɗa yana shigewa motar shi. Sheji ya kamar ya zuba.
Ruwa a ƙasa shi saboda murna, don haka da sauri ya juya motar kayan abincin nasu ya shiga nan nan da direba ya kama hanyar kwatancen da Shahid ɗin ke masa, suka ɗauki hanyar Sharaɗa ɗoɗar, mota fal da kaya. Kanan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.